Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.1 ta auku a kudu maso yammacin Japan. Gwamnatin India ta gabatar da ƙudurin doka domin tsaurara hukunci kan masu hannu a satar jarabawa. Shugaba Zelensky na Ukraine zai gana da Trump kan batun cinikin na'urorin kare kai samfurin Patriot. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta afkawa yankin kudu maso yammacin Japan a Talatar nan, inda ta haddasa jikatar mutane da dama da rushewar gine-gine da kuma tashin gobara. Rahotannin da kafafen yada labaran ƙasar da kuma jami'an ceto suka yada sun yi nuni da cewa a garin Kashima da ke lardin Kumamoto, wanda ibtila'in ya fi shafa, akwai mutane da dama da suka rasa rayukansu a wata katafariyar cibiyar kasuwanci da ginin ta ya rufta. Sai dai 'yan sandan yankin sun shaidar da cewa har yanzu ba za su iya tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ko suka jikata ba. Sannan firaministar ƙasar Sanae Takaichi ta ce har yanzu gwamnati na ci gaba da tantance girman asarar rayuka da dukiyoyin da aka tafka. Hukumar kula da yanayi ta Japan ta ce girgizar ƙasar ta auku ne da misalin ƙarfe 4 da minti 27 na yamma agogon ƙasar, wato a tekun ko kuma a tsibirin Kyushu. Kuma ƙarfinta ya kai maki 7.1, wanda ke zama mafi girma a ma'aunin da Japan ke amfani da shi domin auna ƙarfin irin wannan ibtila'i. Gwamnatin India ta gabatar da wani ƙudurin doka da nufin tsaurara hukunci ga masu hannu a satar tambayoyin jarabawa bayan zanga-zangar ɗalibai da ta ɓarke sakamakon jerin magudi da aka gano a wasu manyan jarabawa. Ƙudurin dokar ya tanadi ninka mafi girman hukuncin ɗauri a gidan kurkuku ga waɗanda aka samu da laifin satar tambayoyin jarabawa daga shekaru 5 zuwa 10, tare kuma da cin su tarar kuɗi da za ta iya haura dalar Amurka miliyan 1. Wannan mataki na zuwa ne bayan makonni na zanga-zanga da ɗalibai suka jagoranta tare da goyon baya wata ƙungiya mai suna Kyankyasai, lamarin da ya kai ga murabus ɗin firaministan ilimin ƙasar a ranar Asabar. Wannan rana ta wato a wannan rana ta Talata, kotun kolin Indiya ka ba da umarnin sakin duk masu zanga-zangar 'yan ƙasa da shekaru 18 da ake tsare da su, matuƙar ba a taɓa samun su da aikata wani laifi a baya ba. Ana sa ran shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai kai ziyara fadar White House a gobe Talata domin ganawa da shugaban Amurka Donald Trump da nufin samun amincewarsa kan sayan na'urori samfurin Patriot na kariya daga har-haren makamai masu linzami, a daidai lokacin da Rasha ke ƙara tsananta kai hare-hare kan birnin Kiev. A cikin wani sako da ya wallafa a shafin X, shugaba Zelensky ya ce babban abin da ƙasarsa ta fi mayar da hankali a kai shine kare kanta daga makamai masu linzami samfurin ballistic da Rasha ke amfani da su, kuma take ƙoƙarin ƙara cefanawa daga Koriya ta Arewa. Wani babban jami'i a gwamnatin Ukraine ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa Rasha na shirin ƙara yawan na'urorin harba makamai masu linzami, a don haka ne ƙasarsa ke ƙoƙarin samun na'urorin kare kanta, sai dai ya ƙi ya faɗi adadin na'urorin da Kiev ke buƙata. A gefe guda kuma, a makon da ya gabata, Zelensky ya tattauna ta waya da wakilan Donald Trump Steve Witkoff da kuma Jared Kushner a ƙoƙarin sake farfado da tattaunawar diplomasiya don kawo ƙarshen rikicin Rasha da Ukraine. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Sabbin rahotanni daga Jamus sun ce matashin da ake zargi da kutsawa da mota a bikin alfahari na masu neman jinsi ɗaya a birnin Berlin ya yi mubaya'a ga ƙungiyar IS a cikin wani faifan bidiyo da ya ɗauka a ranar Asabar, ranar da aka kai harin. Jaridar Bild, wacce ta ambato wasu majiyoyin tsaro da suka wato da ta sakaye sunayensu, ta ce masu bincike sun gano bidiyon ne a wayar hannu ta Abdulrahman Balut, ɗan ƙasar Jamus kuma ɗan asalin Lebanon mai shekaru 21, wanda ake zargi da kai harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya tare da jikatar waɗansu 29. Bayan harin dai, wanda ake zargi ya tsere da ƙafa yana ɗauke da adda kafin 'yan sanda su harbe shi har lahira a wani samamai da suka kai a Berlin a daren Lahadi. Haka zalika, masu binciken sun kuma ce sun gano kwandon adana adda a cikin motarsa. Tun bayan fitar da bayanai kan wanda ake zargin, ana ci gaba da samun suka daga sassa daban-daban na Jamus, inda masu sukar ke zargin tsarin shari'ar ƙasar da nuna sakaci ga irin waɗannan mutane masu haɗari. Gwamnatin Libya mai fada a birnin Tripoli ta ce ta umarci sojojin ƙasar da ke ƙarƙashin ikonta da su karɓe iko da babbar cibiyar sarrafa iskar gas ta Melita, bayan da wasu masu zanga-zanga suka kutsa kai da ƙarfi cikin cibiyar tare da dakatar da ayyukanta, lamarin da ya haifar da fargabar yankewar wutar lantarki a wasu sassan ƙasar. A cikin wata sanarwa, fadar mulki ta Tripoli Ta ce Firaminista Abdulhamid Dbeibah ya baiwa babban hafsan sojin ƙasar umarni a gaggauta kwato cibiyar tare da sake buɗe bututun iskar gas da kuma dawo da iskar da take baiwa tashoshin samar da wutar lantarki. A daren jiya Litinin wayewar yau Talata ne dai wasu masu zanga-zanga waɗanda ke nuna rashin jin daɗin su kan yawaitar katse wutar lantarki a makonnin baya-bayan nan suka kutsa cikin cibiyar, abin da ya sa aka dakatar da ayyukan samar da iskar gas. Wani jami'in cibiyar da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidar da cewa kamfanin wato ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa ana ci gaba da tattaunawa da masu zanga-zangar domin shayo kansu. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
A gaida Muhammad Tijjani Hassan da ya fassara ya karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
A harkokin za a ji ƙarin bayani kan muhawarar ƙungiyoyin matasan Nijar kan shawarwari da gudunmuwar ci gaba. Za mu je Damagaram domin jin ƙarin bayani. Muna tafiye da shirin wato da shirin duniya mai yayi da shirin lafiya jari sai kuma wasiƙunku. Amma yanzu za mu fara ne da batun sauyin yanayi a nan Turai. Zafin rana da fari da ruwan sama mai ƙarfi da kuma sanyi da ke dawowa bayan bishiyoyi sun fara fure na ci gaba da zama ƙalubale ga manoma a Jamus. Sai dai duk da haka manoman na ci gaba da neman hanyoyin sauyi wato sauya dabarun noma ta hanyar amfani da sabbin iri da wasu na'urori na noma na zamani domin rage asara. Zainab Muhammad Abubakar ta yi mana nazarin wato matakan da manoman ke ɗauka. Ga dai ƙarin bayani.
Yanayi na zafi da ya tsanani a ƙarshen watan Yuni ya zo ne a lokacin da wasu amfanin gona ke cikin wani muhimmin mataki na girma. A cewar Horst Goman na hukumar aikin gona ta jihar North Rhine-Westphalia, 2026 ta sake zama shekara mai wahala ga manoma.
Dieses Jahr, wie gesagt, wieder ein schwieriges Jahr für die Betriebe.
Ya ce, kamar yadda na faɗa, bana ma shekara ce mai wahala ga manoma. Mun fuskanci fari da kuma matsanancin zafi. Sai dai farin ya fara ne a baya-bayan nan, domin har ya zuwa watan Mayu mun samu isasshen ruwa, amma zuwa ƙarshen Yuni sai aka shiga wani yanayi na tsananin zafi. Hakan ya sa kusan dukkan amfanin gona da suka danganci hatsi da sha'ir wanda ake nomawa sosai a jihar North Rhine-Westphalia suka nuna cikin sauri fiye da yadda aka saba. Hasali ma an kusan kammala girbin sha'ir tun makonni 3 zuwa 4 kafin lokacin da aka saba. Kuma haka abin yake ga alkama inda girbin ta ma ya kusan karewa.
Ist die Ernte jetzt auch schon fast abgeschlossen.
Baya ga haka, zafin rana ya sa sha'ir ya nuna kafin lokacin da aka saba, inda a wasu yankuna aka fara girbe shi makonni 3 zuwa 4 da wuri. Haka kuma ana sa ran amfanin alkama zai ragu idan aka kwatanta da shekarar bara. A ɗaya hannun kuma masara ta fi fuskantar matsala. Manoma kan iya asarar kusan dukkan amfanin gonar. Goman ya ce,
Für den Mais besonders schwierig.
Masara ce ta fi fuskantar matsala, kasancewar zafin rana da fari sun zo a daidai lokacin da take fure. Yanzu haka muna ganin a zahiri wasu gonaki masarar ba ta yi yawa ba kwata-kwata. Idan haka ta faru, kusan ana iya cewa amfanin gonar ya lalace gaba ɗaya.
Aus den Maiskolben natürlich kommt.
Ba Jamus kaɗai ba ce ke fama da wannan matsala. A wasu ƙasashen Turai yanayin zafi ya haura digiri 40 a ma'aunin Celsius, lamarin da ya rage yawan hatsin da ake sa ran za a girba, musamman masara, tare da haddasa asarar biliyoyin euro. Akan haka ne masana ke ganin cewar ɗaya daga cikin hanyoyi da za su taimaka wa manoma shine su daina dogaro da iri guda ɗaya, maimakon haka su shuka iri daban-daban da za su nuna a lokuta mabambanta domin rage hatsarin da sauyin yanayi ke haifarwa. Ga dai abin da ƙwararre a fannin noma Goman ke cewar.
Also insofern so eine extreme Hitze und extreme
Hanya mafi dacewa ta rage illar irin wannan matsanancin zafi ita ce a shuka iri daban-daban na alkama masu balaga a lokuta mabambanta. Dalili kuwa shine ba san lokacin da irin wannan zafi zai zo ba. Idan ya zo daidai lokacin da alkama ke samar da kan hatsi, kuma manomi ya shuka nau'in iri guda ɗaya ne kawai a gonarsa, asarar za ta yi yawa sosai. Amma idan ya shuka iri daban-daban waɗanda lokutan balagarsu suka bambanta da makonni 2 ko 3, to haɗarin zai ragu. Kasancewar ba duk amfanin gonar ne zai shiga wannan mawuyacin lokaci a lokaci ɗaya ba.
Risiko auch ein bisschen gestreut.
A ɓangaren noman 'ya'yan itatuwa kuwa, manoma na kare furanni Daga sanyi ta hanyar fesa musu ruwa, yayin da ake amfani da wasu sabbin fasahohi wajen kare amfanin gona daga tsananin zafin rana. Sai dai a cewar masana, sauyin yanayi na faruwa cikin sauri fiye da yadda aka saba a baya. Don haka manoma za su ci gaba da sauya dabarun noma domin ci gaba da samar da abinci duk da ƙalubalen da sauyin yanayi ke haifarwa.
A gaida Zainab Muhammad Abubakar da rahoton da ta haɗa mana. A yayin da ake nuna girman bacin wato ran da ke tsakanin tarayyar Najeriya da Afirka ta Kudu, Shugaba Bola Tinubu ya juya baya ga ministan dangantakar ƙasashen waje Ronald Lamola da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya aiko Abuja domin ba da baki. Ronald Lamola ya iso Abuja ne tun cikin makon jiya a wata ziyarar ba da baki ga gwamnatin Najeriya, inda ziyarar tasa ta ƙare a ma'aikatar harkokin waje na tarayyar Najeriya a maimakon fadar gwamnatin ƙasar. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoto.
Can cikin gidan al'ada dai, Shugaba Bola Tinubu ne kan karɓi sako na shugabanni na ƙasashe na waje a kai tsaye cikin fadar tasa. To sai dai kuma rikicin kyamar baki ya karkatar da saƙon shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya zuwa ma'aikatar harkokin wajen tarayyar Najeriya. Lamola da ya ce ya iso Abuja a cikin nema na haɗin kai da kila ɗora bisa tsohuwar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu dai. Ya ayyana jeri na abubuwa guda uku da suka shafi 'ya'yan tarayyar Najeriya kuma suka haɗa da cikin ƙasar ta Afirka ta Kudu. Na farkon fari dai na zaman ƙoƙarin naɗa sarki na ƙabila ta Ibo a yankin gabashin Cape cikin watan Maris na bana, da kuma samun wasu 'yan Najeriya kusan 500 da ayyukan laifi a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Sai kuma batu na karɓe ƙaddarorin 'yan ƙasar a sassa daban-daban na Afirka ta Kudu. To sai dai kuma daga dukkanin alamu manzon Ramaphosa ya gaza burge Abuja da ta fidda ɓacin ranta a fili. Ambassador Shola Enikanolaiye na zaman ƙaramin minista na harkokin wajen tarayyar Najeriya, da kuma karɓi bakon na Abuja kuma ya masa wanki irin na babban bargo. Ko da masu aikata laifi ne kamar yadda kuke musu kallo, muna jaddada cewa mafita ba shine a kashe su ba. Mu ƙasa ce da ke tafiya kan doka. In an ce mutum mai laifin safarar ƙwaya ne, to akwai dokoki da tsari na hukunci kansa. A kama su, a kai su gaban alƙali, a yanke hukunci kansu. Najeriya ba za ta ɗaure gindi kan masu safarar ƙwaya ba. Amma abin da muke cewa, ku ba su kulawa da ta dace da kundin tsarin mulki na ƙasar ku. Amma abin da muke kallo shine wannan hari na kyamar baki ya wuce maganar 'yan laifi. Mun ga masu takardar izinin zama cikin ƙasa na halali an kai musu hari. Kuma muna ganin ayyukan masu kyamar baki na faruwa a gefen 'yan sanda. Suna kallo kamar abin ya fi ƙarfin su. Wannan haɗa baki ne in har jami'an tsaro na gwamnati sun kasa ko sun ƙi ɗaukar matakan daƙile wannan matsala, ta yadda ƙasar mu za su samu ƙarfin gwiwa ci gaba da zama a ƙasar ku. Tun dai dama Abuja ta fara tala ƙawaye da nufin kai ƙaran hukuntan da Pretoria a wajen wani babban taro na ƙasashen nahiyar Afirka a cikin watan Oktoban da ke tafi. Ambasada Bukar Kolode na zaman tsohon jakadan tarayyar Najeriya a ƙasashe da yawa.
Za a sa shi tattauna kyaman baki a ajenda na taron shugabannin ƙasa na ƙungiyar gamayyar Afirka wanda za a yi a Addis Ababa cikin Oktoba. Ba Najeriya ne kawai ba, akwai ƙasashen da suka ba da guduma sosai, especially makwabtan South Africa, akwai su Mozambique, Zimbabwe, Botswana, duk abin ya shafe su. Ƙungiyar gamayyar Afirka za ta sa ma South Africa ido a gan me za su yi akan wannan abin.
Ko a tsakanin shekara ta 2022 ya zuwa bandai, 'ya'yan Najeriya kusan 100 aka hallaka a cikin rigimin kyamar baki iri-iri a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Farfesa Seidik Abba na zan ƙwararre a cikin dangantakar ƙasa da ƙasa, kuma ya ce ana buƙatar diflomasiyar kai da halinka irin ta shugaba Trump na Amurka a nahiyar Afirka.
In dai African Union nan in za ta zama African Union don kawai ɗan Najeriya sai ya zama bayan South Africa, to ba mu son wannan zamantakewan kun da Araba. Me yasa South Africa ba sa wa Larabawan Afirka wulakanci? Akwai Algeria, akwai Morocco, akwai Libya, dukansu ɗan Afirka ne kuma suna South Africa nan, amma ba a taɓa su. To in an taɓa ɗan Najeriya South Africa, a taɓa ɗan South Africa a Najeriya.
Koma ya take shirin kayawa a watan Oktoban. Daga dukkan alamu kyamar bakin tana shirin zama zakaran gwajin dafe ƙoƙarin gamayya da kila kasuwa guda ɗaya a nahiyar Afirka a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Kuna sauraron shirye-shiryen ne daga sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, a shakata da wannan.
Madalla, har yanzu dai muna Najeriya ne, inda gwamnatin Legas ta ƙaddamar da shirin inshorar benaye a wani mataki na magance rushewar gine-gine da ke haddasa asarar rayuka al'umma a birnin. Ga dai wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Legas.
Gwamnatin dai ta yi amanna amfani da inshora mataki ne da zai haifar da rage rusau da kuma biyan diya ga ɓangaren da ya dace a tsakanin al'ummar jihar baki ɗaya. Mr. Sam Bade ya kasance jami'i na kamfani ɗaya daga cikin kamfanonin inshora da zai kula da tsarin na gwamnati, ga kuma abin da yake faɗi a dangane da cimma manufar tsarin nan da shekaru kusan 2 masu zuwa.
We have a commitment that by the end of 2027,
Yana da ra'ayin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za a samu aƙalla naira miliyan 3,000 inda za a biya masu haƙƙi maimakon amfani da kuɗaɗen jama'ar gari.
Paid by the insurance industry rather than taxpayers' money.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu a wakilcinsa ya sami Mr. Samuel Egube a wannan taro, inda ya ce mataki ne na rage asarar da ɗan adam ke fuskanta a yayin faduwar gidaje a birnin Lagos.
A city where ambition is matched by responsibility.
Birnin Lagos dai cike ke da muradin ganin ya amsa sunansa na birni ta da adalci na hukuma da kuma tsantsani na kashe kuɗaɗen jama'ar gari, musamman cigaban birnin ba tare da samun asarar rayuka ba, shine abin dogaro a gare mu baki ɗaya.
Never comes to at the expense of human lives.
Mr. Olajide Babatunde shine babban jami'i na hukumar kula da gidaje ta Lagos.
What it does is ensures that never again will we have incidents.
Yana cewa daga yanzu ba za a sake fuskantar barazana ta rusau ba, matuƙar an ɗauki gabarar rungumar batu na inshora ga duk bene sama da hawa ɗaya a Lagos a gidaje ba tare da biyan diya ba. Madam Florence ta kasance ɗaya daga cikin masu muradin tsarin da gwamnati ta ƙaddamar, ga kuma ra'ayinta kan wannan batu.
But a safer and a stronger and more sustainable Lagos.
Yanzu ne za mu samu Lagos cike da gini ingantacce domin kare yanzu da kuma shekaru masu zuwa.
To prevent future and generations to come.
Jihar Lagos ta sha fuskantar barazana ta rusau, musamman ga gidaje tsaffi na talakawan gari da ke cikin loko da saƙo na birnin, tare da samun rusau na gidaje na zamani sabili da abin da ake kira ojoro. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To idan muka nufi Jamhuriyar Nijar kuwa, a birnin Damagaram na Jamhuriyar Nijar matasa kimanin 150 ne suka gudanar da taron mika shawarwarin gyara matsalolin da ke mayar da hannun agogo baya da kuma irin gudunmuwar da za su iya kawowa a ci gaban jihar baki ɗaya. Daga birnin Damagaram, Larwana Malam Hami ya aiko mana da rahoto.
Cikin matasan nan 150 da aka gayyato a taron, guda 100 suka wakilci matasan ƙananan da'irori guda biyar na birnin waɗanda ke zaman jagorori a isar da saƙonnin matasan yankin baki ɗaya. Matasan da a cewar Tasi'u Mutari Sagiru, shugaban ƙungiyar ta Mojefar da ta shirya taron irinsa na farko a matakin jihar Damagaram.
Saboda matasa garkuwa ce, wani babban gimshiki ne wanda in aka yi amfani da su za a cimma guri da yawa, kar su zama matsalar ƙasa. Mun yi imani da cewa za su kasance matasa wanda ƙasa za ta yi alfahari da su. Muna kira ga shugaban ƙasa da ya ƙara diba matasa, a ƙara ba su dama su zama manyan entrepreneur, ba wai dole dole sai aikin gwamnati ba kaɗai.
Canza yawo irinsa na farko a irin wannan lokaci dama ce ga matasan da ke da tarin burika a zukatansu. Muhammad Ilu Muhammad na daga cikin matasan da suka halarci irin wannan taro a karan farko.
Muna iya taka rawa tunda masu ƙaramin diplom su ne wanda suke da baccalaureate, kuma mutane ne wanda sun karanci fanni daban-daban, kuma a dokance babu ƙasa da ta ci gaba ba tare da Sa matasa a gaba ba, kenan idan ana so a ci gaba a gina sabuwar Nijar, sai an dama da matasan wannan. Kuma wannan matasa matasa ne wanda a shirye suke su ba da gudunmuwarsu.
To amma ga Alin Iliya Malam Abba Lela Ali, ba zama ya kamata matasan su yi ba, bi sau da kafa zai taimaka a girkuwar tubalin ayyukan da aka sa a gaba.
Zan mu tashi gunduma zuwa gunduma don mu ga cewa abin da aka zo aka yi.